نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan yabo da godiya ga kirari zuwa ga Allah madaukakin sarki wanda yake da cikakken iko da mulki, ina muna gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi da muke gabatar da wannan karatu na littafi na Riyadus Salihin, wanda wannan shine majalisinmu ko mu ce karatunmu na 49 daga cikin jeran karatukan da muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. A wannan yammaci na Litinin, dare na Talata, wanda yake 15 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya dace 12 ga wata na tara 2022. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi taimake mu, shi agaje mu daga cikin abin da muke karantarwa, shi ba mu ikon ɗabbaka sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Allah shi ba mu kuɓuta daga fadawa daga cikin tarko na maƙiyinmu shine shaitan. Idan yan uwa ba su manta ba, satin da ya gabata muna cikin karatu ne a cikin babun fil mubadarati ila al-khairati wa hassi man wajjaha li khairin ala al-iqbali alaihi bil jildi min ghairi taraddudin. Babin da ke karantar da mu gaugawar aikata aikin alkhairi, kada mutum ya yi jinkiri wajen gabatar da aikin alkhairi a duk lokacin da mutum ya yi niyyar aikata wani aikin alkhairi, da kuma kwaɗaita mutumin da zai yin aikin alkhairi, a zaburar da shi, a kwaɗaitar da shi, saboda kada ya samu kwangaba baya daga cikin aikin da yake gabatarwa. Satin da ya gabata mun karanta hadisi na uku, lokaci ya tsire mu, ba mu samu muka kammala ba, wanda yau insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya, shine arrabi'u, hadisi na huɗu. Jayyid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرابع، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. متفق عليه. الحلقوم مجرى النفس، والمريء مجرى الطعام والشراب.
Wal mari'u.
والمريء مجرى الطعام والشراب.
Na'am. Malai yake cewa arrabi'u, hadisi na huɗu daga cikin wannan babun, an Abi Hurairata radiyallahu an qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال: أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان.
Hadisi daga Abu Huraira, shugaban marawaita hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah shi ƙara yarda a gare shi, yake cewa: ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen annabin Allah, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa da iyalansa gaba ɗai. Faƙala, sai wannan mutumin yake cewa: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. Wannan yana daga cikin ladubba na kiran manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai ba su kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam katsam a ce Muhammad. Wannan da kaji wannan to ba ƙauye ne ya zo daga alƙarya. Ana samun ƙauye waɗanda suka zo daga ƙauye, sai ka ji suna kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan suna, saboda ana ba su uzuri su ma. To sai ke cewa ya Rasulallah, sai dai a ce ya Nabi Allah ko ya Abal Qasim. Wannan duka yana daga cikin sunayen manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin sai ke cewa: ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ayyu sadaqati a'zamu ajra? Daga cikin sadaka, ayyu, wace sadaka ce a'zamu ajra, tafi girman lada? Cikin jeran gwanan sadaka, wace sadaka ce ta yi lada? Kaga sahabbai za su zo su ji wace sadaka ce tafi lada, da mu ma karan kanmu, wace sadaka ce mafi lada daga cikin jerin sadakokin da mutum yake yi ko wanda mutum zai yi? Ƙala, sai Annabi yake cewa: an tasaddaqa wa anta sahihun. Sadakar da ta fi girman lada shine ka yi sadaka wa anta sahihun, kana mai ƙoshin lafiya, kana lafiya ka garas. Shahihun, kana mai jin rewa, kana mai kwaɗayin rewa. Takhshal faqar, kana jin tsoron talauci. Wata mulul gina, kana gurin tara dukiya, kana guri, kana kwaɗayin arziki. Annabi ke cewa: wala tumhil, kada ka yi jinkiri, hatta idza balagatil hulqum, har sai lokacin da rayuwa ta zo ga maƙogaro. Rayuwa ta zo ga maƙogaro, bi ma'ana ana zagoran mutum, ko mutum ya kai gargara, alamar mutuwa. Qulta, sai mutum ya rinka cewa: li fulanin kaza, a bawa na kaza cikin dukiyata, wa li fulanin kaza, akai kaza, akai dukiyata kaza, a kwashi kaza cikin dukiyata akai wuri kaza, wurin aikin alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: wa qad kana li fulanin, kuma wannan ta zamanto cewa li fulanin, wannan ta wasu mutane ce, ta wane ce wannan dukiyar. Muttafaqun alai. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 1419. Haka Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi na 1032. Wannan me yake nuna muna? Zaburarwa wajen gabatar da aikin alkhairi kahin lokaci ya ƙure ma mutum. Shi yasa wannan sahabin ya zo yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ayyu sadaqati a'zamu ajra? Wace sadaka ce tafi girman lada? Fa inna hadha ar-rajul sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ayyu sadaqati afdal. Wannan sahabi ya tambayi Annabi ne wace sadaka ce tafi girman lada, tafi girma ladar da tafi tsanani, ta yawa. Wa huwa la yuridu ayyu sadaqati afdalu fi naw'iha wala fi kamiyatiha. Ba yana nufin ba wai wace sadaka ce daga cikin nau'o'in sadaka ta hilada, ko a ce ka bayar da abinci, ko a ce ka hitar da dukiya, ko a ce ka taimaka masu ne. Ba nau'in sadaka ba ne ba muhallu shahid, ba shi ba wannan sahabin yake tambaya. Wa innama yuridu ma huwa alwaqtu alladhi takunu fihi sadaqatu afdal min ghairiha. Wani lokaci ne idan mutum ya hitar da sadaka, ya ba da sadaka, ta hilada sama da wani lokaci? Wani lokaci ne idan ka hi sadaka ta hilada? Abinda wannan sahabi yake tambaya kenan. Ba wai nau'in sadaka kaza ba ko nau'in sadaka kaza, la, shine ayyu sadaqati afdal, wai takunu fihi sadaqatu afdal Min gairiha, sadaka wadda ta fi lada a wani lokacin wanda ba wannan ba. Faƙala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Anta saddaqa wa anta sahihun." Kayi sadaka kana mai lahiya ka garas, kana mai ƙoshin lahiya, shahihun, kuma kana mugunyar kwaɗon wannan dukiya, kana kwaɗayinta kwaɗe mai tsanani. Malumai suke cewa akwai bambanci da al-bukhlu. Ya ce fulanun bakhilun, wani marewaci ne. To idan aka ce fulanun shahihun, wani mai tsananin rewa, rewa da ta yi tsanani, ita ake ce ma shahih. Ban san abin da za mu kira shi da Hausa ba. Albukhlu shine rewa, amma ya ce shahihun, wanda rewa shi ta tsananta, wanda har malumai suke ta bada misali, mutunan da gashi da kuɗi amma ba zai iya fitar da kuɗin nan ba ya ci abinci ya ƙoshi, shi kankan shi yana makan shi rewa, bale shi taimaka ma wani. Suke cewa wanda rewa shi ta kai tsananin cewa hatta iyalansa da kansa, shi kankan shi na jin tsoron hitar da kuɗi shi biya ma kanshi buƙata, kuma Allah ya wadata shi. Shine kamar yadda na bada misali, mutunan da za ka iya so mishi kashi guda biyu zai iya canye su, amma shi na da kuɗin saye hihiken kaza ba zai iya sai bai ci. Saboda mi? Saboda tsananin rewa shi. Shi yasa ya Allah madaukakin sarki ke cewa: "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Duk wanda Allah ya kare shi, Allah ya taimake shi daga rewar, tsananin rewar zuciyarsa, to wannan ya samu babban rabo. Waɗannan su ne masu samun falah, su ne masu rabo mai girma, wanda Allah ya kare shi daga sharrin tsananin rewa. Kuma ita wannan rewa kowa ana halatta shi da ita ne, sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi, kamar yake cewa wa man yuqa shuha, wanda Allah ya kare shi yake taimakon addinin musulunci ko yake taimaka ma mabukata, to wannan Allah ya taimake shi, ya mishi gamdakatar, ya kare shi daga sharrin mi? Sharrin rewarsa. To shi ne abin da ake kira ashuhu, rewar da ta yi tsanani tsanani. To shi ake kira da ashu. Kenan suna da bambanci da albukhul. Albukhul rewa ce, amma an ce shahihun, fulanun shahihun, wani mai tsananin rewa, rewa shi ta tsananta, shi kankan shi yana makan shi rewa. Kaga ko kai kenan sai kai ta mi? Sai kai ta kanka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anta saddaqa, kayi sadaka, wa anta sahihun, kana lahiyar ka garas, shahihun, kuma kana kwaɗayin dukiyar nan, kana rewata, kana jin haushin hitar da ita. Yani sahihul badan, abinda ake nufi kana da lahiyar ganga jikinka garas kake, kana da lahiyar ka, sahihul badan shahihun nafs, kana da lahiyar ka garas, duk gaban jikinka lahiyar sulau, kuma sannan zuciyarka na kwaɗayin wannan rewar. Li'anna al-insana idza kana sahihan kana shahihan bil mal, saboda mutum lokacin da yake da lahiya garas, to zai kasance yana mai rewar dukiyarsa. Li'annahu ya'mulu al-baqa, yana neman wannan dukiyar tasa ta abku ta ƙaru, wa yakhsha al-faqr, kuma yana jin tsoron talauci. Amma idza kana maridan, amma idan mutum ya zama to bai da lahiya, fa inna ad-dunya tarkhusu indahu la yusawi shay'a. Idan mutum bai da lahiya, zaka ga duniya ta hetare ne. Shi yasa mutum lokacin da bai da lahiya zai iya cewa a ɗauko dukiya ta abawa ne, a kwaso abawa ne, musamman lokacin da mutum ya tabbatar da cewa lalle ciwon nan nashi da wahala shi tashi, da wahala shi tashi. Qala, to shi yasa Annabi yake cewa anta saddaqa, kayi sadaka, wa anta sahihun shahihul ta'malu baqa wa takhsha al-faqr. Kana neman ka tara dukiya, kana neman dukiyar nan taka ta abku, ta yawaita. Tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar muna da cewa dan adam da Allah zai bashi dukiya tinki ba tinki, sai ya yi gurin cewa ina ma ya samu wata irin adadinta. Annabi ya nuna mana cewa babu abin da ke isar mutum a rayuwarsa ta duniya illa a kai shi cikin kabari a turbude shi. Lokacin nan ne zai tabbatuwa a kai shi tabbatar da wannan ƙasa ta ishe shi. Amma duk yadda ka ga ɗan adam da dukiyarsa, to wallahi yana gurin ta ƙaru, yana gurin ta ƙaru. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'mulul baqa, kana kwaɗayin ƙaruwar wannan dukiya, wa takhshal faqr, kana jin tsoron talauci. Yani annaka likaunika sahihan ta'mulul baqa, cewa kai kana lahiya kalau, abinda kake guri shine dukiyarka ta karu. Kana da jika 5, abinda kake hari shine ta zamanto nawa? Jika 10. Kana da miliyan 10, abinda kake hari su zamanto miliyan 20. Kana da 20 kin, abinda kake so su zan 100. 100 ma in ka samu, 1000 kake so su zamanto. 1000 ma in ka samu, kana son su zama dubbai. To in ka samu dubban hawa, burin ka kai siyo baya? A'a, har abada dan adam ba zai taba gajiya da dukiya ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadakar da ta yi falala shine ka ciyar da dukiya kana lahiyar kalau, kuma kana kwaɗayin wannan dukiyar, kana jin tsoron talauci. Ta'mulul baqa wa tulul haya, kana son dukiyar ka ta ƙaru kuma kana gurin rayuwa mai tsawo. Li'anna al-insan as-sahih yastabdilu al-maut, yastab'idu al-maut, saboda mai lahiya zaka iska yana gudun mutuwa. Mutumin da yake da lahiya ba a sa ran tamahar mutuwa tare da shi. Wanda yake lahiyar shi lau, yana tamahar zuwa gaba, shekara 2, shekara 3, wanda yake lahiya lau baya tamahar mi mutuwa. Duk mutumin da yake jin shigar gabansa lahiya lau, sumul kakal shike, to zaka iske bai kawo mutuwa kusa kusa. Zaka iske yana kwaɗayi gobe, jibi, har ma yana hasashen shekara 10, shekara 20 ma masu zawwa, sama ga wanda yake mi, sama ga wanda yake kwance. Shi yasa malam yake cewa shi wanda yake da lahiya yana kwaɗayin dukiya kuma yana kwaɗayin rayuwa, kuma bai kawo mutuwa kusan shi. Amma fa sai ke cewa in kana al-maut kada yafja'u al-insan bi khilafil marid, cewa ita mutuwa kuma tana zo ma dan adam bagatatan, sabanin marashi lafiya, sabanin marashi lahiya. Musamman wanga hali da muke ciki, zaka iske duk galibin mutuwar da ake cikin wannan zamani masu ma lahiyan ne ke mutuwa, masu ma lahiyan ne ke mutuwa. Zaka iska idan aka yi mutuwa biyar, sai ka samu masu lahiyar su launi garas mutum uku ko mutum hudu daga cikin biyar kenan, ta hanyar hadari ko ta takaitaccen ciwo na kwana 2 ko kwana 3. Mutum ne kurum za a ce gashi wani ciwo ya kama shi da hina gidan shi, kahin a kai shi likita ya mutu, ko an kai shi likitan, kahin shi awa 2, awa 3, kwana 2 cikin likitan, sai ka ji an ce ya mutu. Galibi mutuwar da ake yi a halin yanzu kenan. Yanzu ba ma sai mutumin da ya sati kwance ba. Shi yasa Imamu Shafi yake cewa wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wai so da yawa aka samu, so nawa aka samu, so barkatai aka samu mutunan da yake lahiyar shilau, kawai sai a ga ya mutu ba tare da wata illa ba, ba tare da wani rashin lahiya ba, kurum a ga mutum ya mutu. Sai ke cewa wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahr, kuma so da yawa zaka iske mutumin da yake kwance bai da lahiya, ana sa ran mutuwa yau ko gobe, yau ko gobe, sai ga mutum ya kwashe shekara 10 yana jiya. Shi yasa wani bawan Allah ne yake jiya wani mutum marashi lahiya, mutumin nan ciwon nasa ya tsananta matuƙa. In ka zo ganin shi, yalla jiran kake a ce awa guda ko awa 2 a ce ma ya bar duniya, ya rasu. Duk wanda ya zo ya gan shi, ba ka ba shi awa guda, jiran kake yi kawai a ce ma ku zo wajen janazar wane, Allah ya mai cikawa. Ana nan kurum da dare sai aka ji kwaramne a cikin gidan shi, ana 'yan koke-koke. Kurum mutane sai suka saran wane ya rasu.
Aka yi ta ba da labari wane ya rasu, hatta cikin masallacin ne ake sanarwa. 'Yan kankan ba waɗanda ba su tsaya suka bincika ba wane ne, kawai sai aka ta yaɗa wane ya rasu. Wai ashe mai jiye shi ne ya rasu, wanda ke jiye shi, mai bashi abinci, mai kama mishi ruwa, wanda ke in yayi bayan gida ya kai mishi, ya kai ya zubda, shine Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma shi mai jiye yana nan garas, ga mai marashi lahiyar yana nan garas wanda ake sama ran mutuwa. To kaga wannan magana ta Imamu Shafi'i ta tabbata, kam min sahihin mata min ghairi illatin, mutunan da zai mutuwa ba tare da wata cuta ba. To shine malam yake nuna muna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna muna cewa lalle ita mutuwa takan zo ma mutunan da yake lahiyar shi malau. To amma ka yi kyauta, ka yi sadaka a lokacin da kake da lahiya, kana son dukiyar nan taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa wala tumhil, kada ka yi jinkiri, ai la tatruku sadaqa, kada ka bar sadaka, hatta idza balagatil hulqum, har sai da rayuwarka ta kawo ga makogaro, ta kawo ga makogaro. Kulta, sai ka ringa cewa li fulanin kaza, ina da miliyon kaza, a kai su gidan marayu. Li fulanin kaza, ina da kaza na dukiyata, a kai masallaci kaza, a taimaka ma addini. Ina da kaza, a gina makaranta, a gina masallaci. Lokacin da rayuwarka ta kai zuwa ga makogoro. Amma mai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa wannan dukiya kana ta gurin abawa ne, abawa ne, hatta idza ja'aka al-maut wa balagat ruhuka hulqumuk, har rayuwarka ta zo makogaronka, sai ka fara cewa wa arrafta annaka kharijun min ad-dunya, ka tabbatar da cewa duniya barin ta zaka yi. Ciwo ya kashe ka, ka tabbatar da kai da yanzu taka ta kare, duniya barin ta zaka yi. Qulta li fulanin kaza, sai ka ce abawa ne, ya'ani as-sadaqa, ya'ani as-sadaqa, abawa ne sadaka, wa li fulanin kaza, abawa ne sadaka kaza. Wa qad kana li fulanin, kuma wannan dukiyar yanzu ba taka bace ba, ta wasu ce. Ta suwace ce? Su ne ta magada. Shi yasa a wannan lokacin da mutumin ke wannan gurin, magadan suna da hujja, suna da dama cewa ba su badawa, suna da zabi. Lokacin da mutunan wani wanda magaji, mutunan da ya kwanta ya kai gargara, sai ya zo yana cewa dukiyata a bawa ne, a bawa ne. Magada suna da zaɓi su ga sun bayar da, sun cikar da wannan wasiya, ko ku su hana. Suna da zaɓi na hanawa ko na su ba da, saboda yanzu ba taka bace ba, ba taka bace ba, ka kai gargara gab da mutuwa, ba taka bace ba. In sun so su yi, in ba su ba fa ba su da laifi wurin Allah madaukakin sarki. Lokacin da kake da cikakken lahiya kake kwaɗayin wannan dukiyar, lokacin da aka so ka fitar da ita, ka kyautata ma addini kuma ka kyautata ma rayuwarka, saboda ita ce za ta amfani ka ranar tashin kiyama. To amma mutunan da ya yi wasiya fa lokacin da yake lahiyar shilau, kaga wannan wajibi ne sai an zartar da wannan wasiya kafin ma a raba gadansa. Shi yasa muka duba Allah yake ta cewa min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan mutum ya yi wasiya sai an tabbatar da wannan wasiya tasa. Idan aka zo rabon gadon mutum, dama za a yi bincike, shin wane bai bar wasiya ba, bai ce a ba wane dukiya ta ba, bai ce a ɗibe wani abu a ba wane ba, sannan ake fara rabon dukiya lokacin da za a rabon gadon mutum. To wannan wasiyar da ya bari wajibi ne sai an zartar da ita, in dai bata wuce ɗaya cikin uku ba. Kuma shi zamanto cewa wanda ya ce a ba baya daga cikin magada. Idan mutum ne ya bar wasiya cewa gida na kaza ko mota ta kaza ko kuɗi cikin kuɗi na kaza a ba ɗanawa ne, wannan wasiya ta shi ba aiki da ita. Ko a ba matata ne wance, wannan wasiya ba aiki da ita. Ko a ba babana ko mamata cikin dukiya ta kaza, wannan wasiya duk wani mai cin gado wanda zai iya cin gadon ka, idan ka yi wasiya ka ce a bashi, ba aiki da wannan wasiya. Amma mutumin da bai cin gadon ka, idan ka yi wasiya wajibi ne sai an zartar da wannan wasiya kahin ma a fara rabon gado, in har bata wuce sulusi ba, bata wuce ɗai cikin uku ba. To kaga wannan wajibi ne. To amma lokacin da ka kai gargara sai ka ce ina da gida kaza, ina da wani hili wuri kaza, A ɗibi kaza cikin dukiyata a gina masallaci wurin nan. Ɗiyan nan naka suna da dama su ce wallahi ba mu badawa, ba mu yi, ba mu yi. Ko da ka bari, ba su da laifi wurin Allah. Lokacin da kake da lahiya ya kamata a ce ka yi makanka tanadi, saboda musamman wannan hali da muke ciki na wannan rayuwa, kana samun hitina mai ɗumbin yawa. Mutunan da zai mutu ya bar bashi tare da shi, amma wallahi idan za a raban gado, ɗiyan su ce ba a fitar da dukiyarsa, su ba su yarda a hidda wannan bashin ba. So da yawa aka samu haka. Ko su ce su ba su yarda da wannan shaida ba. Mutum ya kawo shaida ya ce wallahi babanku ina bin shi kaza, su ce wallahi ba mu yarda ba. Ta yi kai da shi, kai ka ci bashin shi, ya ci bashin ka, mu ba ruwanmu. Kaga wannan fitina ce. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ka kai gargara kana cewa a ba wani dukiyata, a yi aikin alkhairi da dukiyata kaza, a yi aikin alkhairi, dama wannan dukiya ba taka bace ba, ta wace ce? Ta magada ce. Shi yasa tun lokacin da mutum yake da dama, yake da lahiya, to yayi ƙoƙari yayi aikin alkhairi, musamman sadaka, ita tafi alkhairi da dukiya lokacin da kake da lahiya garas, kana kwaɗayin wannan dukiyar kuma kana jin tsoron talauci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wala tumhil, kada kai jinkiri, kada kai jinkiri. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku yi ƙoƙari ku ciyar, ku taimaka ma addinin Allah da dukiyoyinku tun kafin wani lokaci ya zo, kahin lokacin da mutuwa za ta zo. Za ka ji mutum fa ya ƙula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Mutum zai ce ya Ubangiji, da za a jinkirta mini zuwa ga wani ɗan lokaci kaɗan. Wai malamai suke cewa ɗan lokaci kaɗan kin da yake nufi a ɗan bashi 'yan lahiya ko da ta awa 2 ne, ya ta yayi aikin alkhairi da bai yi baya ba. Allah zai ce mishi walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah har abada ba zai taɓa jinkirta ma rai ba a lokacin da ajalinta ya zo. Allah bai jinkirta ma idan ajali ya zo. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada mu yi jinkiri wajen aikata aikin alkhairi. Malai yake cewa fa fi hadha alhadith dalilun ala anna al-insana yanbaghi lahu an yubadira bis sadaqati qabla an ya'tiyahu al-maut. Mutum yayi gaugawar yin sadaka tun gabanin mutuwa ta zo mai, kai gaugawa. Kuma wannan dalilun ala anna al-insana idza takallama fi siyaqil maut fa innahu yu'tabaru kalamu. Wai lokacin da mutum ya kai gargara, idan ya yi magana ana duba maganar da ya yi, ana duba maganar da ya yi, shin maganar nan abin zartarwa ce ko ba abin zartarwa ba ce ba? Idan ta wuce iyaka, fa innahu la yu'tabaru bi kalami, ba a la'akari da maganarsa. Wani lokaci ne ba a la'akari da maganar mutum, ba ta da tasiri? Shine a lokacin da hatta idza balagatul hulqum, lokacin da rayuwar shi ta kawo kusan makogaro, zai fara abawa ne kaza, qulta li fulanin kaza, qulta li fulanin kaza. Mutum zai ce li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulan. Mutum zai ce abawa ne kaza, abawa ne kaza, kuma wannan dukiya ba ta bace ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yake cewa sadaka mafi girman lada an tasaddaqa, kayi sadaka, wa anta sahihun, kana mai koshin lafiya, shahihun, kana kwaɗayin wannan dukiya, takhshal faqar, kana jin tsoron talauci, wa ta'mulul gina, kuma kana gurin dukiya, kana kwaɗayin dukiya. Annabi sai ce wala tumhil, kada ka yi jinkiri, hatta idza balagatil hulqum, har lokacin da rayuwa ta zo ga makogwaro, qulta, sai ka ce li fulanin kaza wa li fulanin kaza, abawa ni kaza, abawa ni kaza, wa qad kana li fulanin, amma kuma wannan dukiyar ta wasu ce ba ta ka ba, ta magada. Muttafaqun alai, hadisi ne wanda Imam al-Bukhari fitar. Malai ke cewa al-hulqum majaran nafsi, abinda ake kira al-hulqum shine inda shi ke tawowa, inda ake ciro ran mutum, ake ciro rayuwarsa. Alhulqum shine inda shiɗan mutum yake yin shiɗa, ta nan ce ake biyo da rayuwa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mala'iku lokacin da za zo karɓar ran mutum za su rinka tatso ran mutumin, ana jayo shi tun daga ɗan yatsa shi babba, tun daga horcen shi babba, Na kafa za a ta zaro ta, mala'iku za su yi ta tatso shi, tatso shi, tatso shi, ana jayo ran mutum. Mutum na cikin tashin hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal mauta la sakarat. Lalle ita rayuwa, hitar da rai, mutuwa tana da zahi, tana da zahi. Kenan kaga rayuwa wajen hidda ta akwai zahi, akwai tsananin ciwo. Kuma alama ce ta wannan ciwon da mutumin ke ji, alama ce ta bi ma'ana ƙara kankare lafufukan mutumin da ya aikata a nan rayuwarsa ta duniya. Tunda mun san da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma shi ya faɗi wannan magana. Annabi ana zaro ransa, Annabi na sa ruwa cikin hannayensa. Har Fatima ke cewa ya karɓa abata, ya tsananin ciwon babana. Ta ga alamun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin tsananin ciwo, yana jin zafin rayuwa. Annabi na cewa lalle mutuwa tana da zafi. Kaga mutuwa ko akwai zafi gare ta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa yana daga cikin alamar shahada, alamar kyaukyawan mutuwa. Annabi yake cewa shi mai imani idan zai mutu zaka iske goshin shi yana mai zuha. Kaga wannan zuhan goshin alama ce ta zahin hitar da rai. Dan haka ba duk mutum ne ba dan an ga ya mutu sulum a ce wani hina ma bisa kujera ya rasu. Ba wai shi ke nuna cewa wai mutum ya kyaukyawar cikawa ba ne kadai, ba shi ke nuna haka nan ba. Ko a ce mutum ya kwanta kurum sai aga ya an zagiran shi, ko a ce wani hina ma karatun jarida, an gane shi ɗauke da jarida yana karantawa a shi ya mutu. Wannan ba shi ke nuna cewa alama kyaukyawar cikawa ba ce fa, ya ku yan uwa mu san da haka, saboda hatta kahirai suna yin haka. Balma yana daga cikin ƙarin kyaukyawar mutuwa mutum ya mutu shi wahala, mutum shi mutu shi wahala. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana wahala wajen mutuwarsa, yana jin tsananin zafin fitar da rai. Kaga ko babu kama Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin halittun Allah madaukakin sarki. To don haka kakka ga mutum ya mutu kurum zumul ka ce kaga wani yana bisa kujera har da murmushi ma shi kai. Ba mamaki kuka ne yayi, ya sha kashi ga mala'iku. Kai baka sani ba, tunda abu ne wanda yake gaibi, wanda Allah ya ɗaya ya san yadda al'amarin ke kasancewa. Kamar da Allah ya ba mu labari waɗanda suke kafirai, wal mala'ikatu yadribuna wujuhahum, mala'iku suna bugun huskokinsu da bayansu, suna cewa ku fitar da rayukanku da kanku. To shine malam yake cewa alhulqum majaran nafs, inda rai ke yituwa, inda rai ke sheda. Wal mari'u shine majara ta'ami wa sharab, shi kuma al mari shine inda mutumin yake cin abinci, inda kake shan abinci da kake shan abin sha. Kenan suna da bambanci, akwai magudanar cikin makoshi, akwai magudanar inda abinci ke wucewa, sannan akwai inda mutum yake yin sheda. Allah ya datar da mu. Don haka wannan hadisi na karantar da mu zaburarwa wajen yin aikin alkhairi kafin lokacin da mutum ya fi ya fitar da alkhairi shine lokacin da mutum yake da lahiya. Sadaka wadda ta yi lada ita ce wadda kana lahiya kalau, ba sai ka bari tension ya kashe ka ba, an fara tura ka bisa bread sannan ka fara aikin alkhairi. A lokacin da kake da ƙarfin jiki, kana lahiya ka ras, kana duk kwaɗayin wannan dukiya. Kamar yadda muke cewa duk wani ɗan adam yana kwaɗayin dukiyarsa. Ba a taɓa aihu mutum ba a ce cewa shi kawai almubazzari ne, shi kawai ganin ana son a shi ganin shi bai da komi. Ƙarhin hali ne, mutum ne ke karantar da ke tarbiyyantar da rayuwar shi wajen aikata aikin alkhairi, sai ga mutum ya koya. Ka sai mutum na da jika 5, amma zai iya hidda jika 2 ya yi aiki alkhairi da suna addini, saboda waɗannan wai su ne nasa, su ne za su yi mishi amfani ranar tashin kiyama. Alkhamis.
الخامس، عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ سيفا يوم أحد فقال: من يأخذ مني هذا؟ فبسطوا أيديهم، كل إنسان منهم يقول: أنا أنا. قال: فمن يأخذه بحقه؟
فأحجم القوم، فقال أبو دجانة رضي الله عنه: أنا آخذه بحقه، فأخذه ففلق به هام المشركين. رواه مسلم. اسم أبي دجانة سماك بن خرشة. قوله أحجم القوم أي توقفوا، وفلق به أي شق، هام المشركين أي رؤوسهم.
Jayyid. Hadisi na biyar, an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi daga Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa. Anas dan Malik yana ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suka zamanto su ne na ƙarshe, saboda Allah ya tsawaita rayuwarsa, ya yi shekaru, malamai suke cewa sama da shekara 100. Anas yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhadha sayfan yawma Uhudin, annabi ya riƙe takobi a ranar Uhud, ranar da aka yi yaƙin Uhud. Wace shekara ce aka yi yaƙin Uhud? Tambaya ce na jefa ma masu bibiyar karatu. A wace shekara ce aka yi yaƙin Uhud? Eh? A daga sauti, bani ji. Shekara ta uku bayan hijira. Jayyid. Duk da akwai sabanin malamai waɗanda suke cewa shekara ta huɗu ko ta uku, amma magana mafi inganci ita ce shekara ta uku. To a wannan yaƙi da aka yi na Uhud, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe takobi a ranar Uhud ɗin. Sai annabi yake cewa faman ya'khudhuhu bi haqqihi, a'a, man ya'khudhu minni hadha. Annabi sai ya daga takobin yake cewa wane ne zai amshi wannan takobi? Tambaya ce annabi, wa zai amsa wannan takobi? Fa basatu aydihum, fa basatu aydiyahum, kowa sai ya miƙo hannunsa zai amsar takobin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kullu insanin minhum yaqul, kowane daga cikin sahabbai waɗanda suke tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana mai cewa ana, ana, abani, abani, tunda annabi ya ce wa zai amsar wannan takobi? Qala, sai annabi yake cewa faman ya'khudhuhu bi haqqihi, wane ne zai amsar wannan takobi shi bayar da wannan haƙƙin na wannan takobin? Fa ahjama alqawm, sai mutane suka taka burki, kowa ya ci, kowa ya hannu ne, shine ahjama alqawm, kowa sai ya yi tsaye. Da sun yi dibin wata ganima ce, annabi zai ce wa za a ba wannan takobi? Kamar ka yi doji ka goma ce ka ce wa zan ba wannan jika 10 cikin taron jama'a. Ai kaga masu daga hannu sai sun yawa ko? Saboda ga kyauta ta zo daga wa? Daga Allah. To ba su gane maganar annabi ba. Sai annabi ya ce man ya'khudhu, man ya'khudhuhu bi haqqihi, wa zai amsar wannan takobin shi bayar da haƙƙinsa? Sun gane abin da annabi yake nufi. Haƙƙin takobi ga hannu menene? Shine ka kutsa cikin kahirai kai ta abin da ya kamata a ce ka yi. To sai suka zamanto fa ahjamal qaumu, sai mutane suka yi shiru, kowa ya sha baya. Fa qala Abu Dujanata radiyallahu an, Abu Dujana yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, sai ke cewa ana akhuzuhu bi haqqi ya Rasulullah, ni zan amsassa kuma in bayar da haƙƙin wannan takobin. Fa akhazahu, kurum sai amshi wannan takobi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa falaqa bihi, kurum ya kutsa cikin kafirai. Fa falaqa bihi hamal mushrikin, kurum ya kutsa cikin kafirai ya fara huhudda kawunan waɗannan mushrikai. Wannan hadisi Imam Bukhari fitar da shi, hadisi ne na 2480. Wannan hadisi na karantar da mu ne gaugauta yin aikin alkhairi. Shine malam yake cewa fi hadal hadis, a cikin wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas yake ba da labari cewa wannan maganar annabi ya yi ta ne a cikin ghazwat Uhud, yaƙin Uhud da aka yi. Ita kuma yaƙin Uhud ihdal ghazawat kibar allati ghazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da kansa bi nafsi, tare da annabi aka yi wannan yaƙi. Wa Uhud jabalun Qurbul Madina, wani duci ne ina nan kusan garin Madina, bai da nisa daga garin Madina. Wani duci ne a Uhud wanda in mutum ya zo yana ganin shi, yana nan har yanzu mutane na zuwa ziyara wannan wuri. To nan ne an kai wannan ba ta kashi, kusan garin Madina ne. Wa kana sababul ghazwa, ya kasance dalilin yin wannan yaƙi, anna Quraishan lamma usibu bi Badrin bi qatli zu'ama'ihim wa kubara'ihim. Wannan yaƙi ya faru ne lokacin da aka yi yaƙin Badar. Kun san yaƙin Badar shine yaƙi wanda aka yi na farko wanda an ka zubar da shi ne, kuma musulmai suka samu galaba, aka kama kusan mutum 70 daga cikin manya-manyan kafirai, kuma manya-manyan su aka kashe mutum 70. Kafirai sun sha kashi a wannan yaƙi, bal musulmai babu wanda an ka kashe. Yaƙi ne da aka samu ganima, kuma aka kama kafirai, kuma aka kashe manya-manyan su. To yanzu dama mushrikai sun sha kashi, an koma gida ana koke-koke, an kai zaman makoki, waɗanda an ka kashe an kashe su, da waɗanda an ka kama kuma aka amshi hansa, wasu aka sako su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abubakar ya ba da shawarar a amshi hansa ga wasu, su ba da kuɗi a sake su su koma Makka. To yanzu bayan an yi makoki an huta, yanzu mushrikai suna nan suna tanadi na ɗaukar hansa na abin da aka yi musu cikin yaƙin Badar. To shine malam yake ba mu labarin cewa lokacin da musifa ta same su bi Badarin bi qatl zu'ama'ihim, an kashe manya-manyan su, manya-manya kubara'ihim, da manya-manya masu girman su, sarakai da waɗanda ake ji da su, da manya-manyan mutane duka an kashe su. To amma sai suka yi niyyar cewa za su ɗaukar fansa, suka shirya, aka shirya za a zo a gabza a Uhud. Aka zo don a gabza wannan yaƙi. To a wannan lokacin ne, cikin wannan yaƙi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa zai amsar wannan takobi, shiraya shi, shi bayar da haƙƙin wannan takobi. To a wannan yaƙi kuma Allah ya jarabci musulmai, Allah ya jarabci musulmai, su ma musulmai sun sha kashi a wannan lokaci. Kuma dalilin samun wannan jarabawa ta saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarninsa. Saboda ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala alal jabal ar-rumatu alladhi yuhsinuna ramya bin nail. Lokacin da aka zo wannan yaƙi, Annabi sai ya samo wasu mutane, wahum 50 rajulan, su guda 50 manya-manya, waɗanda suka ƙware wajen iya halbi, ƙwararri waɗanda suka iya saiti, in sun ka saice ka sai sun same ka. To su Annabi ya samu mutum 50 manya-manya, sai ya ɗora su bisa wani dutse wanda shine ke kewayowa ya zo wajen Uhud. Wa amara alaihim Abdullahi bin Jubair, sai ya sanya Abdullahi dan Jubair ya zamanto shine shugabansu a wannan wurin da Annabi ya ɗora su. Wa qala lahum, lokacin da aka ɗora shi ya zamanto shugaba Abdullahi bin Jubair, sai da yake ce musu: la tabrahu makanakum, kada ku sake ku bar wannan wurin naku, ku tsaya, sawa'un kanat lana aw alaina, mu ke cin nasara ko ana cin nasara kanmu, kada ku guskura ku bar wannan wurin da kuke samansa, ko da mu ake cin nasara ko muke cin nasara, kada ku bar wannan wuri. Amma da Allah ya tashi jarabtar masu imani musulmai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana can sama ana yaƙi, su dama na saman dutsen su suke kare mutanen da ke kewayowa wannan dutse, duk wanda ya sai su gama da shi, su halbe shi da kibiya. Su suka kare da agajin Allah, da su suka kare musulmai. Ana can su kuma saura na ƙasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran tawaga, su Hamza da manya-manyan sahabbai suna ƙasa, su ma suna gwabzawa, su kuma suna sama suna saitin kafirai da mushrikai, suna kashe su. Yanzu lokacin da suka ga ai kafirai sun sha kashi, mushrikai har sun fara rugawa, sai sun ka fara ganin ai ga ganima can, ga takobi can na zinariya, ga wani can ya yadda bakassa, wani ya yadda makarin shi na yaƙi na zinariya. Sai suka ce kai, kafa a yashe shi dukiya a mu. Sai suka fara sabkowa. Abdullahi bin Jubair na cewa ku dawo, ku dawo, ku dawo. Ba su dawo ba. To dama akwai tawaga can ta Khalid bin Walid.
Khalid lokacin nan bai musulunta ba, yana can shi kuma ya laɓe dama da mutanensa. Dama abin da ya hana mishi shigowa shine waɗannan da a saman dutse, shi yake jin tsoron su. Yanzu tunda sun sabko mi, kawai sai ya rugo da dawakinsa da tawagarsa, kurma aka zo aka afka musulmai. Yaƙi sai ya juye ai. Da musulmai ke cin nasara, sai yanzu aka fara ha ana jita jita cewa ma an kashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ai shine falamma usibal muslimuna bi hadhihi musiba, lokacin da Allah ya jarabci waɗannan musulmai da wannan musifa al'azima, musiba wadda take mai girma, qalu, sai sahabbai suka fara cewa anna hadha, kaifa nuhzam, ta yaya wannan abin zai kasancewa, ta yaya za a cin galaba kan mu, wa ma'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna tare da annabin Allah, wa nahnu jundullah, kuma mu sozawa Allah ne, Allah muke ma yaƙi, wa ula'ika ma'ahum shayatin, amma su kuma waɗancan kahirai tare da shi dan suke, wa hum junudu shayatin, alhali su rundunonin shaidan ne. Ta yaya za a cewa musulmai sun sha kashi, an kashe musulmai? Kuma cikin wannan yaƙi ne fa aka kashe Hamza, an mai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin wannan yaƙi ne sai da aka kashe mutum 70 cikin musulmai, su ma cikin manyan manyan sahabbai aka kashe su. Har ana jita jitan ma Annabi ya mutu shi ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai sun ka fara wannan tunani, ta yaya za mu shankashi mu kuma yanzu, kuma mu ne masu imani, mu ne musulmi? Ai in muka duba cikin Suratu Imran, Allah madaukakin sarki sai ke cewa walamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna haza. Lokacin da Allah ya jarabce su da wannan, shine awalamma asabatkum, shin ba ku ga wannan musiba ba da ta same ku? Qad asabtum mithlaiha, ai kuma kun samu irin kwatankwacin ta har biyu. Kuma lokacin Badar kun kashe mutum 70 kuma kuka kama 70. To ku kuma yanzu da an kashe mutum 70 za ku zakuwa kuna kuka? Kuma sai Allah ce qul huwa min inda anfusikum, wannan jarrabawa daga gare ku ne, ku kuka sha makanku saboda saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga antumus sabab, ku ne sababin samun cin wannan nasara da aka yi kanku. Wa asaitum, kun saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama qala ta'ala hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Menene abin da suke so? Shine wannan dukiya. Allah sai ya jarabce su. To a wannan yaƙin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zara wannan takobi, yake cewa wa zai amsar wannan takobi ya rayar da shi, ya bayar da haƙƙinsa? Wannan sahabi ya tashi ya ce shi zai rayar da amsa, duk da ga sauran sahabbai sun amsa, sun ce su za su amsa, amma da suka ci cewa haƙƙin da ake nufi ba a baka ba, wai ka rayar da wannan takobi ka kutsa cikin mushrikai har ka yi shahada. Wannan Abu Dujana shi ya amshi wannan, ya kutsa cikin mushrikai. Shine malam yake cewa ismu Abi Dujana, sunan Abu Dujana shine Simak ibn Harshata. Simak kenan, wannan alkunyarsa ce wadda ya shahara da ita, ake ce mishi Abu Dujana, kamar yadda ake cewa Abu Huraira. Mun san Abu Huraira ba sunansa ba ne, menene alkunyarsa ce, ya shahara da alkunyarsa sama da sunansa. To haka Abu Dujana ya shahara da wannan alkunya ta Abu Dujana sama da sunansa Simak ibn Harshata. Malai ke cewa qawlu ihtajama alqawm, da ake cewa ihtajama alqawm ay tawaqqafu, lokacin da Annabi ya miƙe takobi ya ce wa zai amsar wannan takobi ga hannuna, sai suka ce ana, ana. To ai da malam yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa ihjamal qawm ay tawaqqafu, lokacin da Annabi ya ce a raya shi, amma a raya shi da haƙin shi, sai kowa ya yi tsaye, kowa ya shaye hannu ne. Su ma suna jin tsoron mi? Ana jin tsoron mutuwa. Wa falaqa bi, malai yake cewa wa falaqa bi ay shaqqa, shaqqa, ya kutsa cikin mushrikai. Abu Dujana hamal mushrikin ay ru'usahum, ya kutsa cikin mushrikai yana kakkatse kawunansu. Abinda za mu amsa cikin wannan hadisi, gaggauta aiki alkhairi. Da Annabi ya ce wa zai amsa wannan takobi shi rayar da shi, shi bayar da haƙƙinsa, Abu Dujana sai rigai sauran sahabbai, ya ce shi zai amsa wannan takobi kuma shi rayar da shi, shi bayar da wannan haƙƙi nasa. As-sadis.
السادس، عن الزبير بن عدي قال: أتينا أنس بن مالك رضي الله عنه فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج، فقال: اصبروا فإنه لا يأتي زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم. سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم.
السادس، hadisi na shida, an Zubair, الزبير بن عدي قال, yake cewa ataina Anas bin Malik. Zubair tabi'i ne, bai zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya riske sahabban Annabi. Daga cikin waɗanda ya riske akwai Anas. Kada a mance mun ce Anas yana ɗaya daga cikin waɗanda suka jima cikin sahabbai, bal su ne na ƙarshe-ƙarshen sahabbai, bal ma suna cewa bai wuce shi zamanto shine sahabi na biyu ko na uku daga cikin sahabban da suka yi saura cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi ya mishi addu'a ta Allah shi yalwata dukiyarsa, kuma Allah shi yalwata rayuwarsa. Allah ya arzuta shi da ɗaya, kamar yadda yake cewa ya turbuɗe ɗiyan shi sama da mutum da ya kai mutum 70 cikin ɗiya da jikoki. Ya aihi ɗiya sama da ɗiya 100. Anas dan Malik, yardar Allah ta ƙara tabbata gare shi. Ba ku ce amin ba. To sai wannan Az-Zubair yake cewa ataina Anas, ya ce mun zo wurin Anas dan Malik, fashakauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj. Muka kawo ƙara wurin Anas, muka kawo kukanmu irin abin da muke fuskanta na tsananciyar wahala daga Hajjaj. Wani Hajjaj? Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, wani mugun azzalumi ne da aka yi cikin musulmai, wanda Allah ya bashi khalifanci, gwamna ne, amma Allah ya jarabci al'umman musulmai da wahala, ya kashe hadda sahaba Annabi ya kashe wa, hadda sahaba Annabi ya kashe, ya kashe mutane da yawa, kuma da awan musulmi ne. To lokacin akwai Anas, Anas na raye fa lokacin Hajjaj bin Yusuf yake wannan tabargaza. To yanzu shine sai suka kawo ƙara ta wannan mutunan, ta cewa ga sahabban Annabi, ga sahabin Annabi Anas, bari su kawo ƙarar wannan mutunan abin da yake aikatawa. Shine ai shakauna, mun kawo kukan Hajjaj. Duk tarihin musulunci ba a samu wanda ya yi azabtar da musulmai ba kamar Hajjaj dan Yusuf. Shi yasa da aka tambayi Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa Hajjaj bin Yusuf mutum ne wanda an tambaye shi menene makoma Hajjaj, shin musulmi ne ko ba musulmi ne ba? Ana tambaye shi sai yake cewa Hajjaj bin Yusuf musulmi ne, tana yiwuwa Allah shi mishi gafara. Yake cewa amma muna da tunanin, muna zaton cewa wuta zashi. Kashi wata irin magana dai mai harshen damo, tunda musulmi ne takan yi Allah shi mishi gafara. Yake cewa amma abin da muke tammaha wuta yayi. Saboda mi? Saboda ta'annacin da yayi, zai kama musulmi, hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda shi ya kashe su, ya azabtar da su. To shi yasa sai suka kawo karar wannan mutunan, wannan Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, wurin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Anas. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, Annabi baya rayi, kuma sahabban ma waɗanda suka yi saura kaɗan ne, ya kashe saura kuma. Faƙala, sai Anas yake ce ma waɗannan waɗanda suka kawo ƙarar, sai ke cewa isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti zamanun, babu wani zamani da zai zo, illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face wanda zai zo sai yahi wancan sharri. Duk zamanin da kaga an yi yanzu, to wanda zai zo, in kaga ana sharri cikin wanga zamani ko, to wanda zai zo sai yahi sharri sama da wanda ake ciki. Anas yake cewa hatta talqaw rabbakum, har sai kun haɗu da Ubangijinku. Anas yake cewa ba maganar sa bace ba, ba ra'ayin shi ba ne ba, sai yake cewa sami'tuhu min nabiyyikum, wannan magana na shi ta ne daga annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Hadisi ne wanda ya zo akan hadisi na 8067. Haka Musnad na Imamu Ahmad ya zo a cikin hadisi na 133. Me yake karantar da mu wannan hadisi? Haƙuri a cikin bala'in da muka samu kanmu cikinsa. Ai qala lahum Anas, Anas ya ce masu waɗannan da suka kawo ƙara, isbiru, ku yi haƙuri.
Kaga Anas wa amarahum bis sabri, Anas ya umarce su da yin haƙuri. Anas bai ce ku ɗauki makami ba ku yaƙe shi. Kaga wannan ya saba ma aqida ta Ahlus sunna, ya ƙarshe gabanni ko tsine musu albarka. Kaga sahabin annabi ne, amma wannan mutumin azzalumi ya kashe sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ta cutar da musulmai. Ga sahabban annabi ba su ce ku yaƙe shi ba, da suka kawo ƙara me yake ce musu? Isbiru, ku yi haƙuri. Amarahum bis sabr ala jawri wilatul umur, akan cutarwa na shugabanni. Wa dhalika li anna wilatul umur kada yusallatuna ala nasi. Kuma duk lokacin da muka ga wilatul umur, shugabanni sun samu iko akan mutane, suna cutar da mutane, menene wannan? Bi sababin zulmin nas, saboda zaluncin mutane ne, saboda zaluncin mutane ne ke kawo wannan. Ai Allah yake cewa wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Ai haka muke jibinta ma azzalumai, muke jibinta ma azzalumai sashen su akan sashi, saboda abin da mutane suka aikata da kansu. Idan ka zama an samu shugaba kasurgumin barawo, to mutanen da a wannan lokaci kasurguman barayi sun yawa. In ka ga an samu shugaba azzalumi, to zaka iska mutanen su kan kansu azzalumai ne. Shi yasa malumai suka yi wannan aya fassara guda biyu: wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Sai su wasu ke cewa ai lokacin da wasu tawaga suka tai suka yi zalunci, a ce yan hoshi sun tai sun yi hoshi sun samo dukiya, a ce su 10 ne, to zaka iska daga cikinsu sai wasu sun ga cewa inda mu uku ne ko mu huɗu, da dukiyar garabon da za mu yi sai ya himi, sai na samu rabo mai kabri. To za ka iske ɗaya cikinsu wani zai yi yunƙuri ya yi zalunci ga wani, za a iya ma kashe wani dan dai abin da za a raba ya sake yayi yawa. To shi yasa Allah yake cewa haka muke ɗorawa. Wasu ke cewa a'a, shugabanni idan kaga shugaba na zalunci, to zaka iske hatta talakawan su kanka su menene? Azzalumai ne. Shi yasa ai malam yake cewa anta idza ra'aita wilatul umur qad zalamu, kai a duk lokacin da ka ga shugabanni suna zalunci, idan ka ga shugabanni suna zalunci fi amwalihim, suna zalunci a cikin dukiyoyin mutane, aw fi abadanihim, ko a cikin gaggar jikinsu suna cutar da su, suna ba su kashi, aw halu bainahum wa bainad da'wati ila Allah, ko har ma malaman masu wa'azi an ka hana musu yin wa'azi, masu da'awa aka hana musu, aw ba shi ba zalika, da duk wani abu wanda ya kwatamcin haka na zaluncin shugabanni. Malai ke cewa fa fakkir fi halin nas, ka tsaya zurum ka yi duba zuwa ga halayyan mutane. Tajid annal bala asasuhu minan nas, zaka iska wannan jarabawa, wannan bala'i da suka samu, wanda ya sanya ta daga cikin mutanen, mutanen su suka shayo wannan bala'i, su suka shayo shi. Humul ladina harafu fasallata Allahu alaihim man sallata min wulatul umur, su suka shayo wannan abun har Allah ya dora musu shugabanni a zalumai. Mai hoskare na zalunci, mai sai da fiya wata yana zalunci, mai shago yana zalunci. To sai a samu shugaba waliyi, a'a shi ma sa a samu in kun yi sata, kai mai awon shinkawa ka dan rage wani abu, shi ma shugaba lokacin da ya ɗebo wasu kuɗi aka kawo wani taimako, shi ma sai zage wani abu shi ma. Kai ma mai auna tumati ka samu rubabbi ka sa ƙasa, ka samu masu kyawu ka aza sama, shi ma lokacin da aka kawo wani taimako sai shi zage shi ba gida ne ko shi ba mutane ne, kamar yadda kuma kuke yi. To haka sashen ku yake cuta masashi. To shine mutane suke sababar da wannan. Kuma wannan na umarta mu da cewa mu yi haƙuri a duk lokacin da shugabanni suka zamanto masu zalunci. To shine ana sai ke cewa isbiru, ku yi haƙuri akan cutawar da yake muku. Fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, babu wani zamani da zai zo face sai zamanin da ya wuce wannan zamani mai zawwa sai ya yi sharri akan wannan da ake ciki. To malamai sun yi maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan hadisi. Me ake nuhi? Tunda ai bayan shi Hajjaj, bayan shi ya yi zalunci ne, ya mutu, ya koma ga Allah.
To ai kuma yanzu an samu Umar bin Abdulaziz, wani shi kuma gwamna ne da aka yi wanda saboda adalcin shi ya yi adalci mai ɗumbin yawa, har 'yan karin magana suke cewa da athar da aka ta samowa in sahha, lakin ba tabbataccun maganganu ba ne ba waɗanda suke da cikakken sanadi, ake ba da labarin cewa saboda adalcin shi za ka samu da kura da akuya ana kiwo wuri guda, tare suke kiwo, ga kura ga akuya. Mutum zai aje dukiyar shi, aje kuɗin shi ga hanya, sai ya yi 'yan kwanakin da yake yi ya zo ya iske abin shi, ya doki kayan shi ya gaba. Babu zalunci, adalci ya shafi. Har shi ya sa ai wani ba kauye ya taho bisa hanya, sai ya ga kyarkeci kura ta bi wata akuya da gudu ta kama ta. Sai ke cewa ya subhanallah, yake cewa Umar bin Abdulaziz ko yana raye? Suke cewa ko da ya zo cikin gari sai shi ana cewa ai Umar bin Abdulaziz Allah ya karɓi rayuwarsa, wai saboda adalcin shi. Magana ce dai wadda ba ta da cikakken sanadi in saha, wallahu ta'ala alam, amma muna da tabbacin yayi adalci mai ɗumbin alkhairi, ba a zalunci tare da shi. To kaga kuma ga Hajjaj ya zo ya yi zalunci, kuma an samu Umar bin Abdulaziz ya zo ya adalci, kuma bayan Hajjaj in ya zo. To yaya za mu yi da wannan hadisi? To sai malumai suke cewa ai shi zamanin Hajjaj ya yi alkhairi sama da zamanin wa Umar bin Abdulaziz. Saboda ni wa zai waɗa mana saboda mine ne? Eh, wani ba amsa na gaba. Saboda jayyid, barakallahu fik. Saboda shi zamanin Hajjaj ɗin akwai sahabban Annabi a raye, kaga ya yi alkhairi saboda ga sahabban Annabi raye. Shi kuma zamanin Umar bin Abdulaziz babu sahabi ko guda. Shine bambancin. Allah ya datar da mu. To kenan wannan shine abin da malumai suke faɗa ƙarƙashin. Amma duk zamanin da ka ga bi ma'ana ana ciki, sai ka iske wanda zai zo sai ya yi sharri, wanda zai zo sai ya yi sharri. In mulki ake yi, kana ganin wani na ta zalunci ko? To in a ce in an kama shi miliyan 10 zai iya sace miliyan 5. To yanzu wanda zai zo in ba hankali ba, in an kama miliyan 10 zai sace takwas in wanda zai zo, har a samu ma wanda an kawo kin duk ma zai sace su. Haka ne abin zai ta faruwa, haka abin zai ta faruwa. To Allah shi kare mu. Amma abin da Allah ya umarce mu, abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu shine mi? Shine yin haƙuri akan waɗannan. Za mu ƙara wannan a gurguje saboda lokaci yayi, don mu samu mu cika abin ɗaukan namu. As-sabi'u.
السابع، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال سبعة، هل تنتظرون إلا فقرا منسيا، أو غنى مطغيا، أو مرضا مفسدا، أو هرما مفندا، أو موتا مجهزا، أو الدجال.